بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka sake dawowa wannan safiya ta Laraba, ita ce ta nawa ne? 5 ga watan 11, 2025. 14 ne wancan ko 15 ne? 14 ga watan Jimadal Ula ne ko? To a ci gaba da karatun darasin usulul fiqh a cikin littafin Alwajizu fi usulul fiqh, muna cikin umum ko? To alfaz allati tadullu al umum. Za mu tashi a sadisan ne? To bismillahir rahmanir rahim. Sadisan. Wato kawai nan zantuka da za mu karanta yau gaskiya suna da alaƙa mai ƙarfi da lugar Arabiya. Daidai gwargwadon ƙwarewarka a lugar Arabiya, daidai gwargwadon da za ka fahimci ina aka dosa. Satin da ya wuce ma wani ya ce mini kun koma tafsiri ne? Yana Gombe ya kira ni ya ce mini karatun usul fiqh ya koma tafsiri. Na ce masa a usul fiqh ne. Dama usul fiqh yana magana ne akan abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. To kaga dole an zo wajen Qur'ani a saba misalai da yawa. Wato lafazi mai magani shi muke karantawa. Lafazin da in ya zo gamewa yake yi. Ana a yaren ka akwai, a yaren kowa akwai. So larabci yare ne wanda Qur'ani ya sauka da shi, kuma kafin Qur'ani ya zama suna hiransu, suna zantukansu. Ko Qur'ani da ya sauka bilisani arabi ne. To shi yasa kuma kowane hukunci za a yi masa sai a masa shi a ƙa'idar lugal arabiyya, saboda da wannan harshen ne ya sauka. Bilisani arabiyyin mubin. To akwai wasu kalmomi idan an furta su suna gwada gamewa duka, za ka iya sanin haka. Wani kuma daga kalmar za ka fahimci a'a ba duka ba ne, wasu ne. Wata kalmar kuma tana nufin mata, wata kalmar tana nufin maza kaɗai, wata ko wani lafazin yana nufin maza da mata, wani lafazin yana nufin rinjaye, an rinjaye da ɓangare abu kaza. To shi yasa za ku mafi yawan ana tafsiri in an ce tagliban lil aqili, wato lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, sai ai wannan an rinjayar da mafi rinjaye aka ba aka yi zance da shi. Misali sama, wani lokaci aka ce man fi samawati, ala inna lillahi man fi samawati, ma fi samawati. Me yasa wani lokaci ya faɗi ma, wani lokaci ya faɗi man? Ma da man kalmomi ne da suke gamewa, in an ambace su gamewa suke. Sai ce to a nan gun kalmar nan kuma tana tafiya da mata ne, ma man na tafiya da masu hankali, ma na tafiya da kowa har da marasa hankali. To me yasa ake kawo wani lokaci sai ce a'a an rinjayar da masu hankali ne, wato yanzu zancen mafi rinjaye da su ake. Sai an ce na kuma a'a to ai wannan kalmar kuma na yana gwada mana marasa hankali, kuma gashi an yi magana da shi a sama, sai ce a'a ai akwai marasa hankali a sama. To yanzu kuma da su zancen ya fi shafar su ne su. Sai ce to wannan ai tagliban lil aqili ko tagliban li ghairi al aqil. Kamar misali mala'iku ana sifanta su da hankali, amma asalin ginin sama benen ba a sifanta shi da hankali, ba a sifanta shi da rashin hankali ba. Ko? To da sauran halittu da suke sama, sauran halittu da suke ƙasa, lalle mun san akwai marasa hankali, dabbobi suna na marasa hankali ne, gine-gine marasa hankali ne, amma mutane fa cikin su wasu masu hankali, wasu marasa hankali. To wani lokaci sai a rinjayar da masu hankali, a ce to dun na ƙasa, ana nufin in an faɗi dun na ƙasa a man, to kenan ana nufin masu hankali. Dun na ƙasa sai amma aka yi amfani da lafazin ma, to ana nufin yanzu zancen ya fi shafan marasa hankali, to shi yasa aka rinjayar da su. Allah sa mun gane. To sadisan, na shida, asma'ul istifham. Akwai asma'ul istifham ya jama'a.
Kamar man din har yanzu tana istifham kuma tana aiki a marasa hankali da masu hankali. Menene fa asma'ul istifham? Wato tambaya, akwai question mark a magana, tambaya ake. Misali, man zallazi yuqridu Allah, fasara madal wa zai ba, akwai istifhami ko babu? Akwai neman fahimta ko babu? Akwai tambaya ai. Waye zai bawa? Ba kana baka jin cera, baka ji ana neman a gane waye, sai wani ya ce ni, ba tambaya ta yaki ba, to istifhami. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance? To Allah yana neman bashi ne? Na? To ya kuma nan ya ce wa zai bashi bashi? Wa yake da dukiyar? Wa yake da arzikin sama da ƙasa? Gashi nan kuma yana cewa a taimaka mishi a bashi bashi. Eh, kai da kake neman bashi kam, wani lokaci kakan nemi bashi don wani ai. Misali, ba sutura a iyali, sai ka je neman bashi don ka saya musu sutura. Bashi na a ƙashin ka kake neman shi. Amma yanzu ka je neman bashi zaka ce a ba iyalinka bashi za su sai kayan? A baka dai. Yo in an baka kai zaka je ka sarrafa kayanka, zaka sanya shi inda ya dace a sa shi, a buƙatar da ake da ita. Haka zalika kuma babu abinci, in ka je ka nemi kuɗi, bashin kuɗi, ka san inda za ka yi su. To Allah yana neman bashi ne don ya ba wa wasu daga cikin bayinsa. To sai a ce to misali mu tafi aikin hankali kawai, tun da shi ne arzikin ya ba su kawai mana, na mai sai ya roga ma ba ku bance ni ba ko? Na? Shi yake ba arziki, kuma yana so ya ba wani, sai yake neman wani wanda shi ya bashi ya bashi ya bashi. Ba ku ga an yi dauri ba? To akwai nufin Allah ai. A mutane kam Allah ya halicci kowa sai ya bashi ne? Ai bai hukunta haka ba. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa yaqdir liman yasha'u. Wani ya buɗe abu, wani kuma ya rige. Kullum numiddu haula'i wa haula'i. Zan ba wa nan nan, ni nake ba da nan, ni nake ba da nan, ni nake hanawa, ni nake bayarwa. To amma kai da nace ka bani in bashin nan, to abu biyu nake so. In amfane ka kai cikin abun da na baka ya zama na amfane ka. Yanzu misali, yaronka ne ko iyalinka, kana da wani aboki sai ya zo gida sai ya ɗauki miliyan 10 sai ya baka ya ce ka ba matarka. Ko 10,000 a ba yaronka. Haka za ka ɗauki 10,000 ka danka wa yaron? A shi aka ba wa. Ya za ka masa? Ya za ka masa? Za ka ajiye mai, ka dinga ba shi daidai gwargwadon buƙata. Wannan zaluntansa kake ko kuma sonsa? To abin da Allah yake mana kenan. Na baka da yawa, cikin abin da na baka nan ba ni kaza, zan ajiye ma shi. In na baka ga wani a hannunka yanzu, shi ma salwantar da shi zaka yi. Wataƙila in ya salwanta wannan baka da ranar neman sa, kuma kai da kanka ma ka yafe ba ranar neman sa. Ko akwai wani kashe kuɗin da zaka yi baka da ranar neman su, la duniya la lahira. Sai Allah ya ce to ba ni ba nan ajiye ma. In ka ce yayi zagaye to kai ma ka yi. Kana ajiyewa, kana ajiyewa iyalinka, kana ajiyewa yaranka, ana ba su gurgurun buƙata. Shi ma Allah ya ce to in kun bani zan je in ajiye ma shi kuma in dinga girmama shi, in dinga faɗaɗa ma shi. A zahiri ma wanda na karɓan nan zai fi amfanan ka akan wanda ya rage hannunka. Allah sa mun gane. To da ya ba wa kowa ta yaya za ka samu wannan riba? To wannan Allah shine Azizun Hakim, mabuwayi ne kuma yana da hikima a kowane aiki da yake yi. Allah sa mun gane. To wannan mun tafi akan babin ma'ana, amma man din tana nufin wato istifhami. To a nan kun mutum ɗaya ko dai ana nufin umum ne, a cikin umum waye zai bawa? Haka? Tayyib. Sabi'an, to duk inda istifhami yake Yana nufin gaba ɗaya yake nufi, gama gari yake yi, baya nufin mutum ɗaya mu'ayyan. Duk wanda ya yi da shi ake. Yanzu aka ce anan wa zai ba Allah rance, to duk wanda ya ɗauka ya ba dama da shi ake. Alhali sanda aka faɗa ba da kowa da kowa, kaga cikin umumi ne ya fita shi. Ana sa mun gane. Na bakwai, asma'u sharri. Shi yasa nace muku yana da alaka da lugha. Ismu shart umumi yake yi, kamar misali man da ma da aina. Bari ku ji su a Qur'ani. Mithlu qawlihi ta'ala faman, ba mun ce man tana ciki ba, aka ƙara mata fa kawai. Man shahida, duk wanda, nan ana nufin mutum ɗaya da kaga ya game kenan. Wato Allah ya kawo mu Ramadana, duk wanda aka same shi da rai da lafiya. Wannan umumi ne ko ana nufin wasu ‘yan kaɗan ne ko wani mutum ɗaya ake nufi? Umumi. To ka gane yanzu man tana nufin umumi ne. Ka ji ta? Sai wani ya ce ba zai ba. Kana da dama ka tambaye shi ko ba kana? Akan me za ka tambaye shi? Ka ce ah, ai har da shi ai. Umumi ne lafazin. Kai me yasa kake cin abinci? To sai ya bada uzuri, ko zai ce bai da lafiya ko tafiya yake yi. Amma dai azumi ya kama kowa a lokacin. To man ce kuma ta bada wannan ma'anar. Haka dalika kuma an ce ma take bi ko wa ma taf'alu min khairin, kaga ita ma din umum ce, gamewa take. Duk abunda kuka aikata na alkhairi. To anan sai sallah kadai, zaman da muke yi yanzu zai shiga ko ba zai shiga ba? To da dalilin wannan ne zai shiga. Ma taf'alu, ma taf'alu min khairin, saboda ma din ta shigar da hadda wannan. Ita ma din ba ta nufin sai abu ƙwaya ɗaya, duk abun da aka yi. Saboda haka sadaka kai ya shiga ciki, ziyara kai ya shiga ciki, faranta wani rai kai ya shiga ciki, saboda ma ne. Ma din kuma tana nufin ko duk abun da kai na alkhairi. Saboda haka yanzu ya rage gare ka a aikace aikace da aka yi su na alkhairi, muddin ba su je sun saba wani nasi ba. Ana samun gani. To kenan yanzu da man ismu shart ne, ka riƙe. Ma ismu shart ce ko? Sannan kuma aina shi ma ismu shart ne. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kace mai imani, duk wanda ya kashe shi. Mutum da yake nufi biyu, huɗu, kowaye ya yi. Na'am. Duk wanda ya kashe mai imani da gangan kuma ya kashe shi, to lallai sakamakonsa Allah ya ce jahannama ne, kuma zai dawama a ciki. A hadisin da ya ce wani ya kashe mutum 99, wasu kashe wasu ba su yarda da wancan hadisin ba. Me yasa ba su yarda da shi ba? Saboda Qur'ani ya ce wanda ya kashe ɗaya ma jahannama zai dawama, ta yaya zai tuba? Mun taɓa yin wannan karatun ko? Suka ce ina Ibn Abbas na cikin waɗanda suka ce wannan aya ita ce gaba, saboda wani ya kashe wani a Bani Isra'ila ne ma, ba cikin al'umman nan bane. To mu kuma wannan aka saukar mana al'umman nan. To ba da za a ɗauko hukuncin Bani Isra'il ya zo kuma ya ture namu, domin a hadisin ya ce wani ya kashe mutum 99 mimman kana qablakum ne. Kun ji? Wasu ne kafin ku ne fa suka yi. Sai wasu ƙwace shikenan nan muka fahimci zai yi, in dai na kafin mu za su yi a masa, to nan min babu aula ne ma. Kaga ce to ai ku kuna da wanda aka sauke muku anan, aka ce duk wanda ya ga hukuncin sa, ya za a ɗauko wancan? Aka sa kuna gane karatun nan. Ya za a ɗauko hadisi ya zo ya ture alkur'ani? Ya zai yi haka? Alhali kuma hadisin ma ba mu bane, wasu ne. A ƙasa kun gane zancen nan? To in ba su yaƙi. Amma jumhur na sahabbai suka ce a wannan babin rahama ne. Wasu wani kuma na jima yana faɗa wannan maganan ba tawa bace, kun fahimta? Kuma ba wai imani na da ita ba. Wani ya ce wasu ne kawai waɗanda suka halatta wa kansu kashe mutane, kun ji? Suka faɗi wannan maganan don duk abin da suka yi ‘yan aljanna ne. Kun ji magana nace ta wace wannan? Kuma nace na ina? Yawa nace kuma ba wai na yi imani da ita bace, amma dai wani ya faɗa, amma in har ta ya kama mutum. Kun fahimta? To saboda haka sauran sahabbai suka ce a'a, in zai yi a babin wata al'umma, to a al'umman nan min babi aula Allah ya mana wannan rahama. Don saboda ne Mun samu hadisi shi ma ya bayyana wanda ya yi aiki a nan kyakkyawa guda ɗaya ana rubuta masa lada 10. Amma in ya yi mummuna guda ɗaya ne ake rubuta masa? Zunubi ɗaya ake rubutawa. Haka ne? Daga 10 kuma shan fa ana promotion. Ya yi aiki ɗaya a bashi, madadin a ba da 10 a ba da 70. Wani kuma ba 70 ma zai karɓa ba, albashinsa a wurin 700 ne. Wani kuma albashinsa nawa? Miliyan 2 tukun, sai a tafi ba lissafi ba. Ko? To tun da dai al'ummar nan za a mana wannan, to wancan kuma ba zai koru a mana shi ba. Wannan shi da ra'ayin jumhur. Allah sa mu fahimta. In kun ɗauki na Ibn Abbas, to kuna da wanda kuke tare da shi. In kun ɗauki na jumhur, kuna tare da wanda kuna da wanda shi. Kun fahimta ko? Saboda haka wannan gangancin kashe mutane Ibn Abbas bai da ya ce kai in ka kuskura kai ma ko tuban Allah ba zai baka daman yi ba. Haka ya ce. Kuma ya ce ba taɓa yin haɗa aya ɗaya ta haɗa narko guda biyar sai wannan aiki. Ya za a yi wasa da shi haka? Wanda ya kashe mumini da gangan sakamakonsa jahannama ne, zai dawama a ciki. Allah ya tsine masa albarka kuma ya yi fishi da shi, ya tanada masa azaba mai girma. Abubuwa guda biyar a jere a dinga wasa da su haka? In ji Ibn Abbas. To, ba san ina kake ba. Ni ka dama ni furtawa nake kawai. Ce wane ya ce, wane ya ce, sai in tafi abuna. Ko? Ya rage kai ina ka ga ya fi maka kwanciyar hankali sai ka ci gaba da yi. Ko? Kuma bana lizimtarwa dole in ce sai ka dawo kaza. Ni dai iyaka abin da nake yi to ka ga fa ga abin da aka ce. Ya rage ma me? Ka zabi mahalli. Kuma kar ka bani shawara ina ya kamata ka zauna. Kai ne da kanka kana da hankali yayi. Sannan kuma ya ce fa man ya'mal, ita gata, mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata, kaga wannan duk ɗin nan a Hausa ai yana nufin ba mutum ne ba ne. Duk wanda ya aikata alkhairi komai kankantansa, ranar tashin kiyama Allah ce zai ga sakamakon aiki. Zai ga mene? Ba aikin zai gani ba, sakamakon sa zai gani. Me zai da aikin shi kadai? Fa man ya'mal mithqala dharratin sharran, duk wanda ya aikata sharri ko da kankani ne, to sai ya ga sakamakon sa ranar tashin kiyama. Ya ce maka dama aina ita ma umumi take yi. To ga ta nan. Aina ma takunu, duk inda kuke, duk inda kuka shiga, mutuwa sai ta riske. Ka gwada ɓuya ka gani. Allahu akbar. Walau kuntum fi burujin shayyada. Ko cikin sama ka shiga, duk tudun sannan, to mutuwa kam ta san inda kake, kuma sai ta riske ka, sai ta kama ka. To Allah ya saka mun ta zo ta same mu cikin shiri. Na takwas, wannan duk fa alfaz ne waɗanda suke allati tadullu alal umum. Allah sa kun gane darasin namu. Lafuza ne an furta su ba sa nufin mutum ɗaya, suna nufin kowa da kowa. Nan za mu je nan gaba za su bayyana mana wasu in an furta su suna bukatan bayani kafin su kama kowa da kowa ne. Tamina na takwas, annakiratul waridatu fi siyaqin nafi aw an-nahyi. Suna cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umuma. Ku riƙe wannan ƙa'idan. Annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Annakiratu fi siyaqil umumi tufidu, fi siyaqin nafi tufidu al-umuma. Ba na ƙara fa kuma za ku yi. Annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umuma. Annakiratu fi siyaqil nafi tufidu al-umuma. Abin da ya ce, kun san nakira ai, na ce muku yau dai karatu lugar Arabiya ne. Nakira shine a rubuta abu ba alif da lam. Suna ne amma bai da alif da lam. Kamar ce Zaidu. Kun ji? To, idan kafin Zaidun ya zo, suna ya zo maras alif da lam da Larabci ko a Qur'ani ka gan shi ko a hadisi, shine dama fa'idarsa. Kaga suna haka kawai yana zaune bai da alif bai da lam. Amma da ka duba bayansa, sai kaga kafinsa an kawo lafazin korewa irin la. Kun fahimta? Kar ka yi abu kaza da wancan sunan aka yi. To wancan sunan ba zai tsaya a matsayinsa na nakira, domin nakira in ya zo ba alif da lam mutum ɗaya ne. To amma in an kore zance sai aka kawo shi, an hana shi yin wani abu, ko an kore masa wani abu, sai ga sunan a gaba, to wannan sunan zai kama duk wanda ya samu. Sabanin in aka gan shi haka kawai. Yanzu misali, ko la tadrib, la tadrib Zaidan, karka daki wa? Karka daki Zaidu. To wannan Zaidu baya nufin in akwai kaninka mai suna Zaidu da shi ake. Kun ji? Duk wani Zaidu an hana ka dukan sa ne. Umum ne. Ka san kuma akwai Zaidu na gidanka ai. Banda kai kuma akwai wanda yake da Zaidu ai. A wani gari ma kuma akwai. In an tara suka ba su zama jama'a ba, sai aka ce to kar ka kuskura ka daki Zaidu. Wato duk mai sunan Zaidu ake nufi a nan gun. Saboda ya zo bai da alif da lam. Saboda zancen kuma ya zo da karkai. Allah sa kun gane. Don ya san ko da Hausa muke karatun nan za ka fahimce shi. Kar ka hana Zaidu shiga gidanka. Wato ayyuma Zaidi. Tunda ya zo da lafazin hanawa ko korewa. Can a ce kar ka dake shi, ai kore duka akai. Nan kuma aka ce kada ka hana. Nan kuma hana shi ko kuma kar ka tashi. Aka ce kada Zaidu ya tashi. Wato ana nan zancen duk wanda sunansa Zaidu yake kar ya tashi. Kaga kenan Abubakar zai tashi, Umar zai tashi, Usman zai tashi, amma Zaidu kam kada ya tashi. Kaga yanzu sunan ya zo nakira ne, amma abin da yake bayansa kore tashi. Saboda haka to ba Zaidu guda ɗaya ake nufi ba yanzu. Duk wani mai suna Zaidu ake nufi. Kuna tare da ni? Tayyib. To ku karanta ka'idan. An-nakiratu fi siyaqin nafi aw an-nahyi tufidu al-umuma.
أو النهي
To abin da ake nufi kenan. Allah madaukakin sarki ya ce wala tusalli, ga ta nan fa an kawo ma ita. Kar ka ɗauki wancan, wancan na faɗa ne namu don mu gane in mun zo nan zai hau. Wala tusalli ala ahadin. Yanzu ahadu ba mutum ne ba ne? Amma Allah ya gaya wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallam, daga yau kar ka kuma ƙara sallah akan kowane ɗaya daga cikin su. Mutum ɗaya ne? To gungun munafukai ne. Allah ya ce wa manzo Allah to an yi an wuce wancan da kai shikenan, amma daga yau kar a ƙara yi. Na ya jama'a, abin da ke so kullum in maimaita muku, magana da manzon Allah. In fa za a fuskantar da zance ga manzon Allah ne, Allah madaukakin sarki shi ya halice shi ko? To amma baya masa magana kai tsaye haka. In dai zai fuskanci zancen da annabi ne, akwai lafazin girmamawa cikin maganarsa. Kun ji ko? Ku ɗauka Allah madaukakin sarki ya ce yana son fa ya zargi manzon Allah ne fa, amma sai ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Dan Allah jama'a ku duba wannan siyaƙin. A matsayinsa annabi bawa yake, ai zai yi wa Allah laifi. Haka ne? In Allah ya ce na kama shi da laifi, wa zai ce Allah ya bai daidai ba? Bawansa ne. Haka ne? Duk girman da yake shi ya bashi. Amma gwanda ya gwada mana girman annabi. Ya ce afa Allahu anka lima azinta lahu. In kai ne ba da haka za ka yi wannan hirar ba. Allah san da ya fara cewa na yafe maka, amma in ba kai ba na meye ma? Ba dan Allah jama'a, wannan magana akwai girmamawa ciki ko babu? Na meye ma za ka masa izini? Da wanda faɗi duk me ka masa ɗaya dai, wanne ya fi lafazin girmamawa? Ba fa tsoro muka ce ba. Ka san girmamawa ko abun da ka halitta ma Allah yana girmama manzon Allah, yana girmama mu, yana ya bani Adam. Wannan lafazin na meye ne? Wulakantarwa ne? Ya bani Adama, ya ayyuhal ladina amanu. Wannan lafazin akwai girmama ciki. Amma an ce insan, ya ayyuhal insan, to za ka zaki zai biyo baya. Wa khuliqal insanu. Na'am, na'am, kaga aibatawa ne a gaba. Saboda wancan jinsi ne. Amma in dai an fuskanci khidaba ga wasu mutane waɗanda suke da daraja, to Allah madaukakin sarki ba fa tsoro yake yi ba, amma yana gwadawa al'umma girma. Ka duba nan maganan nan. To ya kamata jama'a mu zama, in dai annabi zan fuskantar da shi zance, to ya zama zancen akwai ba da girma. Haka Allah haka ya koya mana, don shi haka yake yi. Tayyib. Ka duba alam nashrah laka sadraka. Ka duba Annabi Musa a cikin Taha, addu'a yake shi a masa. Rabbi shrah li sadri. Allah, zuciyata ka faɗaɗa min ita. Wa yassir li amri. Addu'a yake Allah ya masa. Shi kuma manzo Allah da Allah ya zo faɗa sai shi alam nashrah, alam nashrah laka sadrak. Mun riga. In Jibril yana karatu sai annabi yana sauri, yana so ya kama abin da Jibril yake faɗa.
Allah ya ce kai, ba haka ake yi ba, ka daina, daina ma motsa harshen ma. La tuharrik bihi lisanaka, kar ka motsa Qur'ani da harshenka don kana gaggawan kar ya ƙwace. Mun ma lamuni me aka masa? Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tara shi a kirjinka na hadda. Allah ya ce na ɗauka, karatun da fassaran na ɗauka, ba wahala tare da kai. Ma anzalna alaikal qur'ana tashqa, wannan littafin ba an sauke ma shi don ka sha wahala ba, kar ka sha wahala. Sai ce kai, ƙarshe ga abin da zama sanu ƙuri'uka, za mu dinga baka karatu da ba mantuwa. An gama ko ba gama ba? Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka duba nan wannan zancen, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Daga yau kada ka kuma sake sallah kan wani cikin su da ya mutu. Amma fa yayi kan wasu. To ba ce kai laifi ba ka ce wancan ya riga ya wuce, kar ka ƙara yi. Ko kai ne ɗanka ko mahaifinka ka masa laifi, zai ce wane kawo wani abun gani, to haka ka yi shi, to kar ka ƙara yin irinsa. Ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka, amma kuma dai ba za ka kuma haka ne ma zai shiga cikin ranka sosai. Gobe kana tsoron kai aikata abun kuma duk ganin girman kan nan da yake yi ko da haka zai girma ya fara sauka. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wannan lafazin ahadin jama'a a nan da ya zo nakira ce, tunda bai da alif da lam, yana nufin mutum ɗaya ne. To amma nan da yake ya zo bayan korewa ne, sanda aka faɗi lafazin korewa sannan harafin ya zo, saboda harafin yana nufin kowane ɗaya daga cikinsu ne, ba mutum da yake nufi ba. Wato ana nufin ne umum. Mu je gaba. Wa qala an-nabiyyu la yuqtalu walidun bi waladihi, la yuqtalu, la yuqtalu walidun. To lafazin walidun jama'a ba mahaifi ba, ai ma'anarsa mutum ɗaya ne. To amma a nan da yake kafin a faɗi walidun din sanda aka kore, ba a kada a kashe mahaifi don ya kashe ɗansa. Annabi ya ce ba yin haka. Shaukani a nan gun rahimahullah da wasu malaman usulu wasu suka ce Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kashe mahaifi don ya kashe ɗansa, ba a kashe shi. Sai wasu suka ce to abin da suka gano hikimar da ke ciki, waye sababin zuwansa duniya? To ai tunda shi ya zama sababin sa zuwa duniya, bai dace ya zama shine kuma sababin fitar da shi duniya ba. Shi ɗan da uban ya zama sababin zuwansa duniya, shi kuma ɗan ya zama sababin fitar da shi duniya, ya dace ai haka? Shaukani ya ce a ba haka ba ne. Kai kuma magana mahata ma ai. Shaukani ya ce a'a ba haka ba ne. Ai ɗan nasa ɗan adam ne, rai ne ai. Kuma can Qur'ani ya ce mana kar mu kashe rai ai. Ɗansa ba rai ba ne? Can an ce kada yayi. Saboda haka kawai hukuncin Allah ne. Ba Shaukani ce kar ka nemo ta hikima. Doka ce kawai ta Allah. Eh kawai azantar. Sai ka tsaya haka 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 ya ce kar ka yi. Kawai Allah ya ce kada a kashe ko? To manzo Allah kuma ya ce in dai uba ne ya kashe ɗansa kada a kashe shi, to dokar Allah ne. Kun fahimta yadda can dokan Allah ne dun kada wanda ka taba a kashe ka, nan kuma dokan Allah ne ya cire yaro. Shikenan magana ya ƙara, kar ka nemi haka haka. Amma ni fa wancan din ya mu na jumhur din ba, wanda Shaukani ya kaushe din ba, ya fi min nutsuwa kuma. Na Shaukani ya fi min duk biyun haɗa su. Dokar Allah ce amma ga hikima. Don akwai ayyuka da yawa da akwai hikima cikin su. Mun karanta ayyukan da suke da hikima a bayan nan. Haka ne? Hikimar hana azumi cikin tafiya saboda ne wahala. Ko? Kaga mun gane hikimar ai. Hikimar ne kuma? Na? Hikimar zakka? Menene hikimar zakka? Na? Eh, ina jin hikima. Eh. Taimakawa. Sai da ka ce kawai ya ba su mana. Har ba gane me ya faɗa ba. Ya manta. Ɗazu muka ce ba, na me sai an ɗauko daga wayannan. A ba wayannan, ya ba wayannan din kawai ma. Ka ce a'a. Yawwa, muka faɗi ga hikima, nan ma hikima muka faɗa. Saboda akwai wasu ayyuka da Allah yana gwada mana hikimansu, wasu kuma hikimar a ɓoye take. Yanzu kamar hikimar raka'a biyar, huɗu azhar ba mu iya ganewa ba. Hikimar azumi wata ake yi kuma sai Ramadan kawai, alhali ba shi kaɗai ba ne wata gun Allah. Me yasa ba za a yi Zulhajji ba? Me yasa ba za a yi Shawwal ba? Me yasa ba za a yi Zulqa'ada ba? Muka ce hikimar ba mu gane ba kuma mun sallama. Mun yi imani haka Allah ya ce mun haka za mu kawai magana gare. Mun ji ko? To mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarithin. Duk dan da ka duk mutumin da zai gaje ka to ba za a masa wasishi ba kuma a bashi kaza. Ka yi rashin lafiya ko baka yi ba, ka ce da duk ran da na rasu a ba wani 10,000 ce a ai baka da yana sauran ma nasa ne ai. Saboda in yana gado ba a masa wasiya kuma. Wasiya ana yi wanda bai da kaso ne ciki. Don shi kan ko ka automatic ne, ko ka ce a bashi ko baka ce ba za a bashi. Muddin dai ka bari. Jiyan nan wani yake gaya mini, Allah ya wato Allah baya masa wasa jama'a. Wani mutum ne yana da wadata a ƙauye yake. Don an zo gunsa neman bashi sai ce kai baka da hankali ne, wannan dukiyar ba ta marayu ba ce? Ya zazzagi wanda ya zo neman, ya ce masa ai dukiyar marayu, dukiyar magada ne. Haka ya dinga mutane har mutane suka saba, haka daina zuwa tambayarsa. Ko kun san me Allah ya yi? Allah ya ƙwace abun kaf kafin ya mutu, sai ga me za su gada. Haka ne? Imam Shafi ya ce a wajen bayarwa a haƙiƙa na'am, yana daga cikin dalilan da Imam Shafi ya ce saboda ka gwada mana bayarwa tsakaninku ko na yawa na zahirin wata ran zai gare shi ma sai ya nema, ana ba da shi garuwa yake. Kun fahimce shi? To a da ita don Allah ƙara ta yake yi. Sai dai in kai baka gane ba ko kuma baka samu yaƙini ba. Ta yaya yaƙini zai zo? Ba ce ka ɗauki duk abin da kake da shi ka ba da ba, amma kuma ba ce ka yi haka ba kuma. Me haka wai? Wannan kinaya ce da Allah ya faɗe ta cikin littafinsa mai tsarki, la tajal yadaka maghlulatan wa la tafsurha. To ya za ka yi? Na'am, abtagi bayna zalika sabila. Na'am, wasar kar ka bayar duka, kar ka hana duka. Shikenan, shine abin da aya take nufi. To mu je. A cikin Isra'iliyat wani mutum ya zo ya samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce masa in ka je gun munajati ganawa da Allah a Turi Sina, ka tambaya min shi ya min arziki. Annabi Musa ya je, wai kun je da na faɗa? A Isra'iliya din sai wanda sai ya manta. Sanda ya zo zai tafi, Allah ya ce ka manta sabon da aka baka. An baka sabo ka manta. Sai ya ce masa, sai ce to bawan ka ne kafi ni sani tunda dai yanzu ma ka kana yana so ka bashi kuɗi, ka bashi dukiya, ka bashi arziki, sai bashi. Hukunta masa akwai abin da na hukunta a arziki lalace ko kuwa in bari sai can ka za ka zaba na ƙarshe ko to duk za ku yi asara. Da ya dawo Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa wancan ba sai sanin hikima da sanin sirrin Allah. Me ya kun ji ba ƙarshen ya zaba ba. To Allah in ka karɓa, in ka je kai gona ka kasa ta kashi uku, ɗaya ka ware abin da zaka ci, ɗaya ka ware da shi. In haka ka kaga ba asara ma harkar ko akwai ga abinci yana zaune, ga iri da kuɗin takin shekara mai zuwa da kuɗin hayan gona, me matsala? Wannan kuma ka ba da shi. In kana haka Allah zai ce ai ni na fi cancanta da na iri wannan aikin ka, saboda haka zai dinga tumbuɗa ma shi ba zai kare ba. In ka bari ka da ku ka gama sha wahala sai daga baya baka abin da ake yi din jama'a bayarwa min shay'in wa yukhlifuhu. Kuma hadisi ya zo, ayoyi fa da yawa suke magana kan wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo alaihi salatu wassalam ya ce anfiq ya ibn adama anfiq unfiqu alayka, ka bayar zan baka, ka bayar ni kuma zan baka. Ya zo sahih Bukhari sallallahu duk mutumin da ya zama bayarwa ya yi masa mala'ika. Duk a'ti munfikan khalafan wa a'ti mumsikan khalafan. Yanzu wancan hikayar ko da Isra'iliya ce, muna da abin da zai ƙarfafa ta a sunan annabi ko babu? Muna da abin da zai ƙarfafa ta a ayoyin Qur'ani ko babu? To saboda haka ita dukiya a zahiri ne in kana bayarwa take rabuwa, amma hakikanin ta karuwa ne. Allah ka ba mu fahimta.
Sai ya ce dirar. To kaga lafazin darar mufrad ne, mutum cuta guda ɗaya ce. Sai amma anan da lafazin la ya zo kafinta sai ta zama gamewa take. Kar ka yadda a cuce ka komi kankantan abu, kai kuma kar ka cuci wani komi kankantan abu. To kaga komi kankantan abu ai kaga umum ne kenan, duk wani nau'in cuta kar kai, kai kuma kar ka yadda. Ba imani bane ka yadda ana cutanka, saboda hadisin unsur akaka zaliman kana aw mazluman. Don ka bari ana cutanka, ai shi baka taimaka mishi ba, sunan shi bai yadda da ad-darar ba. Fitar da umum zahiran. To abin da yasa ya faɗi zahiran fa ya kamata ka zama kana da hikima, ka fara karatun usul fiqh yayi zurfi. Ya faɗi zahiran a zahiri. To in an faɗi zahiran, to wanda ya zo ba zahiri ba zai fahimci ma'anoni guda biyu ne. A fili suna fa'idantar da ganewa, amma akwai wasu in sun zo ba a fili ba, nassi kenan, shi kuma zai fa'idantar da ba zai karɓi umumin ba. Shi ne ke so ma ishara zuwa gashi. Shi ya ce zahiran idza lam yakun fiya harfun min, ka gani ko? In babu harfin min ba, wannan mufrad nakiran nan in ba ta da min ne take wannan aiki. In min ya shiga cikinta yana zare wancan hukunci. Fa in dakhalat min dakhala alaiha, fa in dakhala alaiha harfu min afadat qat'an. To wancan ihtimali ne, yanzu kuma za ta yi kai tsaye ne. Wa man lam tahtamil at-ta'wila wa lam tahtamil at-ta'wila, wannan kaga anan za ta yi karban tawili, za ta yi karba ko ba za ta karba ba, amma in dai min ya shiga qat'an ne zai yi. Ka gaulika ma ra'aytu min rajulin. Yanzu a larabci in ka ce ma ra'aytu rajulan, wannan kuma ya ce ma ra'aytu min rajulin, to maganan ku daban-daban ne. Amma kuma wanda ya gama sanawi zai fahimci wannan maganar ne? Dan sanawiya zai gane wannan maganar kake zamani? Sai dai in kuma a luka yayi sanawiya, sai dai kuma dama in yana da sagafa ta fahimta, amma dai mustawa din yana dan tafiya sama ne. Ma ra'aytu rajulan ko to magana daban ce, ma ra'aytu min rajulin magana daban ce. Ma ra'aytu rajulan, nazo ban ga namiji ba amma na ga mata. Kun ji? Shine abin da zai fa'idantar. Amma min rajulin to la wannan wala wannan. Tayyib. Ma ja'ani min ahadin, ba ko ɗaya ya zo min nan ku. Amma kace ma ja'ani ahadun, ma ja'ani ahadun, amma yahtamilu an yakuna ja'ahu arba'un. Ko gane ba? Ɗaya bai zo min ba, amma hudu sun zo. Kaga hudu ba ɗaya bane, alhali kuma an zo ai. Amma an kace ko ɗaya ba wanda ya zo, wato la biyu, la uku, la hudu, la biyar. To ku dinga kiyayewa a yaren kuma maganganun suna ciki, kawai dai mai da hankali ne babu. Amma nakiratu, ita nakira alwaridatu fi siyaqil isbati, wancan waridatu fi siyaqin nafi ne. In an ce kada ayi kaza sai nakira ya zo, to ma'anansa gamewa. Shi ne nace muku kada a hana Zaidu shiga, ko? To baya nufin Zaidu ƙwaya ɗaya. Duk wanda ya zo yace sunansa Zaidu ne, misali an yi taro babba, aka ce duk wanda ya zo nan ko ba kati, in ya zo dai da sunansa Muhammad ne, a jala ya shiga. Ana nufin Muhammad ɗaya? To kaga abin da ya sa muka gane yanzu jama'a ne da yawa, saboda cewa kada a yi kaza, kada a hana shi. Ko ba gane ba? Yawwa. Sai ya ce, wane, me sunanka? Ya ce Muhammad. To shiga, shiga. Me sunanka? Ya ce Musa. Tafi. Me na ya ce an ba shi labari duk wanda ya zo mai suna Muhammad ya shiga, amma ba ce masa Musa ba. Ko ba gane ba? To duk wa'annan abubuwan da lauyoyi suke amfani da shi kenan, da alƙalai suke yi, wa'annan hukuncin da suke kenan. Dan a cikin maganan ka kawai sai kama ka, sai hukunta ka da abu. Wannan ne zurfi ne a cikin dukkan ce a cikin usul fiki. Kuma a cikin zance yanzu za ka yi magana, kai ka gama kawo hujja a cikin kalma ɗaya, sai wani ya kafa ma hujja, kai kuma ka gamsu lallai ka yi kuskure. Shi ma sai da wannan abu biyu ne, zurfi a lugar arabiyya da zurfi a cikin usul fiki. Muka ku je mu gani. Nakira ana nufin suna guda wanda ya zo a tsarin tabbatarwa ba korewa ba. To shi kan fa laysa min alfazil umumi, baya cikin umumi. Ka gauli ta'ala inna la ya'murukum an tadhbahu baqara. Inna la ya'murukum an tadhbahu Baqara, Allah na umurtan ku da ku yanka saniya. Nan hana yanka saniya kai ko kuma an tabbatar ne? Na ji amsan mutum ɗaya a nan, ɗaya can. Allah na umurtan ku yanka sa. Haka ne? Hana mu yanka sa akai ko ana su yanka sa akai ko kuma tabbatar da yanka sa akai? Sannan ƙwaya da aka ambata ai. Haka ne? To ƙwaya ɗaya tak ake nufi a wurin, ba dukkan shanu ba. Kun ji? Don nakira ce ta zo amma fi siyaqil isbati ne. Tabbatar da yankan ne, ba kore yanka ba. Inda kore yanka ne, kowace irin saniya ba za a yanka ta ba. Amma tun da cewa aka yi Allah na umurtan ku yanka, kenan tabbatar. To ƙwaya ɗaya ake nufi saniya, baqaratan shine nakira din. Ko dai al-baqaratu aka ce? Tayyib. Wai me jami'in baqaran ne? Baqarat, malai ce baqarat. Baqaru shine jam'in sa. Aka si shi baqaru. Mufradin sa baqaratu. Kun ji ko? Kar ka ce bigaru. Wannan kai ne Sibawaihin kanka kenan. To, su Banu Isra'il, sadda Allah ya gaya musu haka, a nan gun da yake ga irin tsarin magana yadda ta zo, duk sanin da suka kama suka yanka yayi. Amma annabi ya ce shaddadu fa shuddida alaihi. Su suka tsananta, su suka tsananta, sai Allah ma ya tsananta musu. Amma dai tsarin zancen a larabci, saniya kowace iri suka kama, domin nakira ne fi siyaqil isbati. Inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, wato ayyu baqaratin wajadtum. Duk wata saniya da kuka samu ku yanka. Sai suka ce, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Ya Musa, ka tambayi Allah ya gaya mana wace iri. Ba ya sa ka. Kun ji? Da ƙarshe, ai kaza, inna baqaratun safra, inna baqaratun la zalulun, inna baqaratun, aka yi ta ba kai wahala. Da ƙarshe kuma aka je ba a bakarar ba ne bukatan ta biya, ba dukan bakara ba, sai jela ake buƙata. Na me za a yanka sani? In banda kai ka nema kanka wahala. Kun ji ko? To, wannan Yahudawa kenan. Amma nakiratu fi siyaqil isbati fa laysa bil alfaz al-umum ka qawlihi ta'ala inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Wa qad tadullu, amma fa ita ma qad tadullu. Ka san larabci ai ko? In an ce haka ya ake nufi? Zai fa iya yiwuwa fa qad tadullu. Duk inda qad ya zo aka yi fi'ili mudari gabansa, to ana nufin zai yiwu. Ba haƙiƙa ba ne a wurin. In an ce qad tadullu, amma an ce qad dallat, to nan kuma ma'anarsa daban ne. Akwai buƙatar luga ko babu? Yaka ce qad qamatis salatu, to daban ya ce qad taqumu salatu. Amma kuma duka kaga a jin larabci dai kam na kusa kusan nan kama abu da kace. Amma shi ko balarabe da wanda ya karanta luga ya zurfi ya san ba magana da ya kace ba. Qad qamatis salatu a nan ake fassara qad din da haƙiƙa. Haƙiƙa sallah ta tsaya. Amma an kace zai kuma sai an ga an jima. Zai yi ma kuma wani abu ya zai hana sallah a nan gu. Shine in ka kawo qad taqumu kenan. Amma an kace qad qama, duk inda kaga qad duba harafin fi'ilin da yake gabanta. In kaga madi ne, fassara ta da haƙiƙa. In kaga mudari ne, za ta iya ɗauka. Zai yi ba zai yi ba. Wa qad tadullu ala al-umum bi qarinatin, amma za ta iya gwada cewa nakira fi siyaqil isbati ya zo a babin umumi, amma fa sai da dalili. Bi qarinatin, kaman inda Allah madaukakin sarki ya ce fi na'imil jannati wa ahliha. Da Allah ya kawo zancen ni'imomin gidan aljanna da mutane mazauna aljanna, sai ya ce lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Fakihar ake nufi. Fakiha ba mufradi ba ne? Lakum fiha fakihatun, yani lahum fiha ayyu fakiha. Kaga a nan ta kama umumi ne. Ya ce ma amma bi qarina ai. Wa lahum alfakihatu huna tashmulu jami'a anwa'iha. Ai fakiha suna ya tara. Mangoro fakiha ne, apple fakiha ne, ayaba fakiha ne, ko inabi fakiha ne, sai me kuma? Kankana fakiha ne. Sai Allah ya ce lahum fiha fakihatun, sai ya faɗe shi da ƙwaya ɗaya. Kana nufin kawai abarba za a bashi, sauran ba za a bashi ba? Na? Tunda kace fakiha ƙwaya ɗaya ne. Ya ce a'a, a nan gun kam dukkan nau'in fakiha ake nufi. Dole sai an mai da hankalin jama'a. A wajen tafsirin Alƙur'ani, in ba wa'annan kayayyakin aikin ake ba, an dinga shafafiya kenan. Sai da kayan aiki. Domin Qur'ani gagarau ne. In ba lugar Arabiya ne, to zaka ji abin daban ne. Sai dai academy bacci.
Amma in akwai wadatar lugha Arabiya, wallahi ko baka taɓa zuwa makaranta ba, ina dai Balarabe yake mashi, ko kuma wanda lisan harshen sai ya zama balarabin harshe, to ba za ka yi bacci ba, saboda shauƙi da nishaɗi da zai saka a cikin rai. Qur'ani ya wuce wasa, zauƙi gare shi, jazba, wato yana jan rai. In kaga baya jan rai, wanda ya ce mini wai ya je tafsiri, wani abokin mu ne, Allah saka da masa da alkhairi, ya ce wai ya je tafsiri, wani abokin mu ne yake tafsiri a Gombe ne. To wai da ya je sai ya samu maja bagin, in ya gama jan baki sai ya fara gingiri. Bai jan bagin ba, in ya ja bagin kan a gama fasara sai ya kama bacci. Ya ce shi kan da ya zo ya ga haka kawai sai me ake ce su gwanda ne, sai ya kishi gida kawai. To maja bagin ba yadda Alhaji Rabi ya nan kawai shi ya ce shi bari shi ne shi bacci kawai na gaba da. To mu je jama'a. To fakiya ta aljanna ba nufin ƙwaya ɗaya, alhali kuma ƙwaya ɗaya ya zo, kuma ya zo fi siyaqil isbati ne allazi la yufidu umuma suka ce, amma nan dai kan banda nan saboda akwai karina. Bi qarinatil imtinani, me dalili? Suka ce ai bayin Allah, Allah ya musu baiwa a cikin aljanna, bai da za ya ce kuna da fakiya ba su ƙwaya ɗaya, ko ba haka ba? Wato fakiya nufin dukkan nau'in fakiya. Allahu akbar. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka azurta mu da aljanna. Allah ka sa muna cikin bayin ka wanda za su samu wannan fakiyoyi. Wa kadhalika tazulu ala al-hukm idza kana fi siyaqi sharti. Haka dalika kuma idan nakira ta zo a siyaqin sharadi, ita ma fa gamewa take. Mislu man yatini bi asirin falahu dinaru. Ka ji larabci ko? Duk wanda ya kamo min dan fursuna ya kawo min, sai na bashi kuɗi. To dan fursuna na duk wanda hannunka ya kamo ya zo masa da shi, shikenan ka ci kuɗi. Kuma asiri ai ƙwaya ne. Kun ji? Duk wanda ya zo min da dan fursuna, dan fursuna nan ba ƙwaya ka ambata ba? To amma akwai wanda kake nufi? Ba ka nufin mai suna Ibrahim cikin su, ba ka nufin mai suna zai, duk wanda aka ɗauko. Kaga gamewa ne. Amma dai lafazin kuma ƙwaya ɗaya ne. Daga ce mai yati ne bi asirin falahu dinaru wa hadha ya'ummu kulla asiri. In ka faɗi wannan, duk wani dan fursuna ya shiga ciki. In ka je gidan fursuna aka buɗe gidan, duk wanda hannunka ya faɗi kai, to da shi ake. Kaga umumi ne kenan. Tayyib, za mu ajiye nan. Za mu shiga cikin dukhulul inathi fi kidab dhukuri. Yanzu karatu zai daɗi jama'a. Allah yana zance da maza amma har da mata a ciki. Ko mu gane ba, za a je wani wurin kuma a ce kai nan kam kada mace ta shiga cikin nan, maza kada yake nufi. Nan kuma aka ce kada wani namiji ya sa kafarsa ya shiga nan, ku ba da shi ake ba, da mata kadai. Wani lokaci ce wannan lafazin gashi dai na mata ne amma maza ake nufi. Wani lokaci zai zo ce wannan lafazin fa na maza ne amma na mata ne amma maza, na maza amma mata. Amma nan kuma duk wanda aka samu cikin su. Wannan duka insha Allah ta'ala a cikin umumi za mu ci gaba da karanta shi. To in ka ɗauko takara daga yau ka dinga sa hankali, shine maganin karatu. In ka ɗauki Qur'ani daga yau musaf ka dinga mai da hankali, za ka dinga caccafkan abun da ka karanta nan, domin duk Qur'ani haka yake. Wato kamar mun sa spana ne, an fara kukkunto maka not not na za ka karatun Qur'anin ka zai sha bamban. Na'am, na sai ai sauri saurin ka a ka babu. Ai Qur'ani abin da aka sharranta mana ba yawan saugogi ba ne, tadabbur ne. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfalu. Allah ya ce wai ko zukatan kunnan ka an sa kwado an kulle ne. Don wanda aka sa kwado an kulle ai ɗakin ba zai shigo ba. Qur'anin nan kam zuciyan kan ba zai budu gare shi ba, ba za ku dinga sa nazari kai ba. Allah ya hana mu karanta Qur'ani ba nazari. Kai hikimar ma saukar da Alqur'ani don mu tadabburi ne. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, wato lamu ta'lili ne. Allah ya saukar da shi don ayi tadabburi. To in kana ɗauka daga Bakara zuwa Nasi wa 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 wa, za ka samu ladan harufa, amma sirrin Alqur'ani ba za ka samu. Ladan harufa kan ba mai haramta ma, kana ibada kana samun ladan harufa. Ya kamata ka nema ne, kun ji? Me ya kamata ka nemi ma'anar? Ba uzuri ba ne ka karanta shi baka san ma'anar shi ba, uzuri. Ka nema a kaɗan kaɗan a karanta ma fassaran kana ganewa, ya fi maka daɗi, shine kuma zai baka sirrin yin tadabbur. Na ko tarjama, kun ji? Ba sai ka zama malamin tafsiri ba, amma dai ma'anonin ka san su.
Innal ladzina kasani amanu, wanda suka yi imani, nan ka san mai lafiya ciki. Na amma dai ka shekara 40 kana karanta shi baka san ma'anarsa ba, har yanzu baka tashi neman sanin ma'anan ba, ba uzuri ba ne wannan jama'a. Ka tashi sanin neman ba laifi ba ne, sannan kuma shine zai cika ma sirrin Alqur'ani. Domin shi wanda ya saukar da shi, na saukar da shi don ku yi tadabburi, tadabburin bai yi wahi da sanin ma'anarsa. Kaga ma la yatimul wajibu illa bi wajib. Allah ka ba mu iko. Ko da kalma da ɗaya ne jama'a, ko da kalma ɗaya. A nan ne ko baka yi gaggawa ba matsala. Yau kalma ɗaya, gobe kalma ɗaya, in baka shekara 300 na to ya ka gani da daga tun bara ka fara zuwa yanzu, da bara a watan 11 ka fara zuwa yanzu, ka samu kalmomi nawa? Ka gani kullum haka kawai muke barin abun yana tafiya. Kalma ɗaya, innal ladzina sani wayan nan, sai ka tafi abun ka. Eh mana laifi ne. Qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Ubangiji ne Allah ne Ubangiji mu, duka tafi abunka. Ba za ka yi riƙe wannan din ba ma. Kana ganin kana da uzuri an tashin kiyama don ka faɗi wannan magana, wa zai yarda ma? Suna cewa la uzra lil jahili. Ka je ranar tashin kiyama ka ce Allah wallahi ban sani ba, ni jahili ne, ce to ba da ka je an yafe ma. A wannan ba uzuri ba ne. La uzra lil jahl. Kar ma ka zashi zaka je ran tashin kiyama ka ce Allah ban sani ba, ya ce to shikenan, tun da baka sani ba tafi an sallame ka. Haka ko? To ba haka ba ne. Za a tambaye ka, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi'ilmi. Ta rayuwa ta jama'a. Kalma ɗaya kan ba abin da za ta bata ma rayuwanka, musamman 'yan kasuwan garin nan. Sai ƙarfe 9, 9:30 ake buɗe kasuwa, me kake yi? Sai cegin bacci ake kawai. Sai ga mutum yana ta bacci shekara da shekara yana bacci. Dan Allah me ka tara a baccin? Buhu nawa ka samu? Asara. Shata fa yake waƙa fa. Ku tashi ku me ya ce? Ku tashi ku farka in arewa, don bacci aikin kawai ne, wato aikin banza. Har yanzu baka wazantu ba kai, har a waƙan ma na Shata baka wazantu a cikin kalma ɗaya awa 10 ko awa 3 da ka ga muna sallar asuba ƙarfe 5:05, wani da 10, wani 5.